Ɗauka ta dawo maka. Nigeria ta yi signing wani Samoa Agreement. Wato abin da nake so ‘yan uwa shine, dan Allah mu zama masu adalci ga waɗanda muke so da waɗanda ba mu so. Don Allah, ba illa ba ne hamasa saboda kishin addini, wato kishin addini, amma a yadda na ji daga bakin waɗanda suke da masaniya ƙwarai a wannan abin, ba yadda muke zato Najeriya ta je ta sa hannu a shigo da auren jinsi da menene da sauransu, sam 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 ba haka bane. Sam ba haka bane. Kuma abin da ya sa na gaskata su, akwai abin da mutanenmu ba su ganewa. Mu fa ƙasan nan, matsalar mu ba ta irin wannan kishin addinin ba ne. Irin wannan kishin addinin akwai shi cikin talaka da babba, cikin talaka da mai mulki. Duka suna wannan kishin, irin wannan kishin. Na misali, za a shigo ma al'umma da wani abu wanda ya saba da al'adansu, su tsaya tsayin daka 'yan majalisa. Ko ba ku ce su yi ba, za su yi. Suna yin ma ɗaruruwa ba ku sani ba. Abin da 'yan majalisar mu musulmi misali suke karewa na haƙƙin musulunci da musulmai, wanda limamai suka sani a mimbari bai fi 1 bisa 5 ko 10 ba. Haka wanda suke riƙe da mukamai da ofisoshin gwamnati manya, abin da suke yi na kare abin da yake maslahar musulunci ne, ba abu kaɗan suke yi ba, suna yi wallahi. Mu matsalan mu matsalan corruption ne. Matsalan manyan mu inda ba su iya haɗe yawun mu, abin da yawun su, abin da ya shafi corruption ne. Wannan kan babba da ƙarami ma, ba wai sai manyan kawai ba. Duk ƙasar babban matsalar ƙasan kenan. Amma irin waɗannan abubuwan galiban gaskiya, wato in ka ga ya faru, sai dai a babin gafala galiban. Wato sun gafala, an yaudare su, sun sa hannu ba tare da su sani ba, amma suna kishin addini. Karka ce ai lalatattu ne, mazinata, makaza, misali misali. Abin da muke so mu gane, da yawa daga mutanen da lalatattun ne ila akhir, mazinata ne, suna neman maza, suna kaza, suna, amma ba za su yadda wannan abin ya zama doka ba. Za su tsaya tsayin daka, su yaƙi, su faɗa kan kada a mai da shi doka. Ina fatan mun fahimta. Sura gaskiya wannan abin da ake faɗi a ba yanda ake faɗansa. Wato Nigeria ta sa hannu amma da sharaɗin ba za ta shiga cikin wannan tarkacen ba. Musamman ma kuma abin da suke ta faɗa su jami'an gwamnati ɗin, Nigeria tana da doka da ta riga ta yi na cewa ba ta yadda da wannan aure, amma so da yawa hamasa akan kishin addini, akan kuskure, yana haifar da al'umma su faɗa. Mu ƙasar mu fa, ƙasar mu ƙasa ne masu addini sosai, irin wannan addinin. Ba mu da matsalan wannan abin da ake so ɗin ba, kuma akan hakan ne suka karɓa. Sannan akwai wani abu kuma a cikin zamantakewa ta duniya. Shugabanninmu suna matukan ƙoƙari a wannan janibi. Allah ya sani, in ban masu adalci ba, Allah zai tambaye ni. Dan na san ƙoƙarin da wasu suke yi akan wannan. Suna matukan ƙoƙari, amma ƙoƙari ne a wajen kyamara, ƙoƙari ne off record. Ba zai yiwu a fili su fito a irin matsayinsu su bayyana. Yanzu misali, akwai wata 'yar ƙasanmu musulma da duk mun sani dai, aka bata babban mukami a Majalisar Ɗinkin Duniya. Tana zaɓi cikin abu. Ko ta fito ta nuna tana goyon bayan waɗannan abubuwan da hakikansu ma duk kila ma a iya cewa mutum ma yadda da su ma kafirci ne. Ko ta haƙura da wannan mukamin. Kila idan ta karɓa.